Delegate, ku ne ake gaisarwa. Wanda zai shiga zaɓe idan ya ga delegate sai ya sunkuya ya ce ranka ya daɗe. To ni ma na ce ranka ya daɗe ɗin, ranku ya daɗe.
Saƙona shine duk 'yan jam'iyya su yi ƙoƙari su haɗu, mu zo mu haɗu mu yi wani aiki. Su ma waɗancan ɓangaren da suka ce sun yi congresses ba bisa ƙa'ida ba, ba daidai ba ne kuma amma mu da muka yi akan ƙa'ida, uwar jam'iyya ma har ta faɗi su sakamakon mu, ya kamata su yi haƙuri su zo mu tafi. Mu dama can ni a matsayina na shugaban jam'iyya, dama can ni ba ni da wani layi da na fi so, dama ko ban taɓa nuna ɓangare ba. Wannan ɓangaren ba su ne suka ce in zo ni ne ɗan takararsu, su ma waɗancan da suke ni ne ɗan takararsu, da abin ɗaya ne.
Duk jam'iyyar da ta yi girma irin APC ta bunƙasa, kowanne mutum yana ciki, dole sai ka samu haka. Abinda ta kamata su yi shine ya kamata ko su zo wajen jagora ko su zo wajen jam'iyya su faɗi wato ƙorafe-ƙorafensu, amma ba su tafi kafar yaɗa labarai suna tozarta jam'iyyarsu ba.
Masu kallon mu, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da yake kawo muku batutuwa na siyasa, kama daga kan jam'iyya mai mulki zuwa babbar hamayyarta tare da ƙananan jam'iyyu. Sunana Muhammad Salisu, ne zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci na tashar Tauraruwa TV. Sha kallo. Gudanar da zaɓen jam'iyyar APC na jihar Kano a cikin wannan satin, wanda zaɓen ya kasance ɓangare gida biyu, da ɓangaren Alhaji Abdullahi Abbas tare da kuma ɗaya ɓangaren wato Alhaji Ahmad Haruna Ɗanzago, inda kowanne yake ikirarin shine halattacce kuma zaɓaɓɓen shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Ga tattaunawarmu tare da wakilin Sani Abdullahi Abubakar tare da ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Ahmad Haruna Ɗanzago. Ga yadda tattaunawar ta kasance.
To da farko dai zamu ji wane ne Malam Ahmadu Haruna Ɗanzago?
To bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ni suna na Ahmadu Haruna Zago. An haife ni a garin Zago a shekarar 1950, 1950, a Zago a cikin ƙaramar hukumar Ɗanbatta a cikin jihar Kano. Kuma na yi karatun addini daidai gwargwado, na zana private GCE, kuma ɗan kasuwa ne ni, ɗan siyasa ne ni, sannan ina da mata da kuma iyali yawa.
To gashi kai ɗan kasuwa ne kuma ma'abocin harkokin siyasa. To gashi kuma yanzu an gabatar da zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na jihar Kano, wanda kuma abin ya kasance kamar za a ce ɓangare biyu ne, kamar yadda da muke samun labarai. To ya kake ganin ko kuma ya ka fuskanci harkokin siyasa musamman a jihar Kano?
To babu shakka ta siyasa 'yanci ce ta al'umma, domin ci aka yi dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya shine wanda ake kira kowa na da 'yanci yayi abin da yake so. Amma dai idan ka duba tsarin na dimokuraɗiyya akwai ƙa'idoji, akwai tsarin mulkin ƙasa wanda shi yake gadin abin da za a yi. Akwai ita kanta jam'iyyar tana da tsarin mulki kuma tana da abin da ake kira wato jadawali. Wannan abin guda uku kusan duk wanda zai yi dole ne sai ya san ya suke. Ya tsarin mulkin ƙasa ya ce a yi abu kaza, ya tsarin mulkin jam'iyya ya ce a yi kaza, ya guideline na jam'iyya ya ce a yi kaza. Wannan shine fundamental abubuwan da ya kamata ɗan siyasa ya sani. Duk in an tsallake wannan an tafi shirme, to an dawo kansu za a ga abin da ba a so. Alal misali yanzu jam'iyyar APC ta ce za a yi consensus. Consensus din shine ma'ana wanda ya sai forms ya cike ka'idoji fiye da ɗaya ko biyu suna da cewa ba su ce ba su yadda ba, to sai a kirawo su a ce ku zo ku haɗa kai a barwa ɗaya, ɗaya barwa ɗaya, ko kuma a'a ku yi haƙuri sai a cikin uku sai ɗaya ce to ni na haƙura, saboda kaga shi ba ciki kenan. Saura biyu, biyun suka ce ba su yadda ba, abin da za a yi shine a fito a yi zaɓe. To amma idan ba ka yi wannan ba, ba ka yi consensus ba, alal misali mu huɗu muka tsaya takarar nan, a daga farko ɗaya ce ya janye shi kwamishina Mutari ya kashe tun da farko ya ce shi baya ya haƙura. Saura mun kasance mu uku. A mu ukun nan na farko da ni Ahmad Haruna Zago, akwai Usman Sharu Usman Baba Lungu, akwai Nura Hassan Ungogo, wanda duk waɗannan sun sai fom a uwar jam'iyya kuma sun biya ƙa'idoji kuma 'yan takara ne. Saboda in za a yi consensus, ai mu za a kirawo, kuma mu a sanin mu shi wancan ai dukkan jam'iyya ke kantoma ne ke yi. Dokar zaɓe ko dokar ƙasa abin da su ce, zaɓaɓɓe zai baiwa zaɓaɓɓe. Misali, shugaban ƙaramar hukumar da aka zaɓa iyakan mulki, aka ba shi shekara 3, to in za a yi sake zaɓe, yana kan kujera za a sake zaɓe, in ya ci shi kenan, ya faɗi shi kenan. Haka kuma gwamna, zaɓarsa aka yi, ba zai ba da mulki ba sai wanda ya kada shi ko kuma ya ci gaba. Haka ɗan majalisar tarayya, haka sanata. Amma duk abin da shafi kantoma, riko a tsarin mulkin ƙasa, ba a san cewa ya rikide kuma ya koma wanda aka zaɓa ba. Kamar dai idan ya sauka, misali ya sauka ya bar kujerar, iya da iko kuma ya sake nema, amma ba yana kai ba kuma ya shirya zaɓe, kuma ya ce shi ya ci zaɓe, kuma shi ne kantoma, kuma shi ɓangaren sa ɗaya, sannan ga mutane guda uku waɗanda su ma duk 'yan takara ne.
An jiyo ɗaya ɓangaren suna cewar wai ya ba da riƙon, shi ma ya sauka ya ba da riƙo na kwana 3.
To ai kwana uku wannan ai akwai rashin fahimtar abin. Ai tsarin mulkin ƙasa za su je su duba. Ni ba zan ce musu kwana 3 daidai ne ko ba daidai ba ne ba, amma ana shirya zaɓe a kwana ɗaya ne. Guideline an ce ta za a yi zaɓe tun ranar 20 16 ga wata aka sake shi, aka ƙara, aka ce a je gashi a zaɓen da za a zaɓe, akalla an ƙara kwana 14 ma. To da an yi zaɓe a wancan lokaci, ya magana sauka take? Saboda tun da kwana 3 ne misali, ni ba zan ce komai a wannan ɓangare ba. Akwai tsarin mulkin ƙasa, akwai guideline, akwai manifesto na jam'iyya, akwai kuma wutar jam'iyyar, sannan akwai shari'a. Duk waɗannan su za su bambance abin da ya daidai ne ko ba daidai ba ne.
An ce wuraren da uwar jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya da kuma ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa ta tantance domin a gabatar da wannan zaɓen na zaɓennin shugabannin wannan jam'iyya ta APC a jihar Kano. An ce kun ƙaurace mu zuwa wannan wuri, ko menene dalilin da ya jawo haka?
Saboda mu akan ka'ida muke, mu yan ka'ida ne, mu masu bin shari'a ne, masu bin tsarin mulki ne mu. Ya za ka je gurin abin da ka san haram ne, in ma an yi shi ma zai rushe, kuma ka je ka yi bayan kai kana da ground, kana da hujjoji, kana da dalilan yinka? Saboda haka muka ga cewa mu uku da muka tsaya takara, mu tattara mutane su fidda ɗaya daga cikin mu. Dama wancan ba mu lissafin sakantoma ne shi, ko yana nan ko ba yana, za a yi zaɓen nan, tunda uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo wanda za su gudanar da zaɓe. Kuma alhamdulillah sun zo gurin mu, mun zauna da su, sun amince su zo gurin zaɓe, sun je INEC, sun yi komai. Saboda ko mun je wancan guri ko ba mu je ba, abin da ake so a cikin mu ukun nan da muke yan takara muka cika ka'idoji, to mu fidda guda ɗaya.
To kuma kun gabatar da ɗan takara ne a lokacin kun yi zaɓen naku na daban ne?
Ƙwarai da gaske, duk ɗan jarida da ke ƙasar nan da sauran jama'a sun gani. Abin da ya faru shine ni na roƙe su, su 'yan takara guda biyu, Sharu Usman Baba Lungu da kuma shi Nura Hassan Ungogo. Na ɗauke su a mota muka je filin zaɓe, ga turawan zaɓe, ga masu zaɓe. Suka ce mu koma gefe ɗaya mu je mu consensus, sannan kuma mu zo mu cika ka'idojin abin da consensus ya ce. Muka je, na roƙe su, na ce ina son alfarma ku taimaka ku ban mun. Wanda ce shi ma ka ban mun. Ka je muka tattara gindi aka har Allah ya daidaita mu. Sharu Baba Lungu ce ya janye ya ban mu.
An ce akalla akwai kujeru kusan 50 da wani abu ne a ƙarƙashin jam'iyyar wanda za a yi takara. Shin ku kun samar da irin waɗannan sauran kujeru haka a unguwar taka ko kujeru?
Yo, ai duk jam'iyyar duk ai dama wanda ake fi rigima a kansa abu uku ne misali. Wani ma da yawa ya zai karɓa ne saboda kada shi yaƙin harkar, amma da chairman da sakatare da deputy chairman da treasurer, wannan kujeru ne masu nauyi a ka'idar jam'iyya, domin su suke gudanar da ayyuka mafi yawa, musamman shugaba. In babu shugaba ai babu magana.
To ku a ɓangaren naku waɗannan kujeru kun gabatar da su ne ko na ciyaman kawai kuka yi zaɓe?
An faɗa a rediyo, baturen zaɓe da ya zo ya riga ya karanta sunayen wanda suka ci zaɓe, kuma an gansu, an yi layi, an jefa musu ƙuri'a, an gama da shugabanni, an gama da kowa, duk wani party escort da ya kamata a saka an saka, an zaɓe shi, kuma alhamdulillah an yi announcement, kuma result ne a Abuja.
An jiyo sakataren ɓangaren su waɗanda suka zaɓa a can ɓangaren, wato gidan gwamnati. An jiyo shi yana cewa ku yi haƙuri ku zo a zauna tare domin a fahimci juna kuma a ciyar da jam'iyyar nan gaba. Shine muke ganin to ya za a yi a ce kuma jam'iyya ta kasance da jagorori guda ɓangarori guda biyu?
Su za su yi haƙuri saboda su sun san ba kan ƙa'ida suke ba. Domin dokar zaɓe abin da ce, idan za ka shiga zaɓe kana kantoma ko kuma kana riƙe da wani wato zaɓe wani abu daban, to sai ka bar wannan zaɓen in za ka shiga wannan zaɓen. Misali, yana zaɓen yana shugaban jam'iyya, zai shiga zaɓen kansila, sai ya bar shugabancin jam'iyyar.
To an jiwa mai magana da yawun jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya, Ɗan Batta, yana maganan cewar gwamna shine shugaban jam'iyya ko kuma shine jagoran jam'iyya a kowace jiha matakar a ƙarƙashin jam'iyyar APC yake.
Mu ba ma shakka wannan.
To sannan kuma an je an gabatar da zaɓe shi ma a ɓangaren gwamna wanda ba ku a ciki. To shin ya kake ganin cewa yiwuwar ko kuma tabbaci daga hukumar ku ta jam'iyyar APC gaba ɗaya akan wannan zaɓe naku?
Kai ne jagora, ba ca aka yi kai ne za ka yi abin da ga dama ba. Jagoranci wani abu ne daban. Shi jagoranci kai guiding mutane akan tsarin mulki da abubuwa a kan shugabanci. Saboda idan aka ce kai ne shugaba, Amma kuma ga abin da tsarin mulki ya ce, ga abin da doka ta ce, in mutane suka bijire, wannan suna da gaskiya. Jagoranci sai ga ƙarshe an nuna masa cewa ba daidai abin da yi ba misali. Saboda mun yadda shine jagora, ba wanda yake dauta akan wannan, amma tsarin mulkin jami'a me ya ce, tsarin mulkin ƙasa me ya ce, shi jagoranta aka yi. Saboda in aka zai kauce akan wannan, mu kuma sai mu nuna masa cewa ga yadda ake. Sai da na Umar wata ran bayan bashi halifa, sai ga sahabban sa suke kace, to in kun ga na kauce, ku dawo da ni kan hanya. Sai suka zara takobi suka ce ko da wannan kafin takobi sai mun da kai kan hanya. Musulunci kenan. Saboda shi shugabanci a musulunci halak ne, jagoranci a musulunci halak ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa in ya zo ya ce ayi abu, tambaya ake, ya Rasulullahi, Allah ne ce ayi wannan ko kai ne kace ayi? In ya ce ni ne, sai ya Rasulullahi muna ganin da kaza aka yi. Saboda ina nuna maka cewa tsarin ba wai da ka ake yin sa ba. Duk tsarin rayuwar duniya, Islam manhajar hada aka ce musulunci is complete way of life. Duk rayuwar mu gabaki tana cikin musulunci, da shugabanci da abin da zaka yi da komai, musulunci ya karanta da yadda zaka yi. To idan ka ce zaka kauce wannan, to kuma musulunci ya karanta da yadda za a gyara abin.
An ji 'ya'yan jam'iyyar APC suna ta san barka domin an zaɓe ka a matsayin wanda zai jagoranci ce daidai wannan lokaci. Shin ko ya abin ya zo a zuciyarka yayin da ka ji 'yan jam'iyyar nan waɗanda su ne suka fi yawa a ta ɓangaren da ake tunanin cewar an gabatar da zaɓe, kamar yadda suke ta murna a kanka, ya ka ji a zuciyarka yayin da ka samu wannan labari?
To na farko ina gode Allah madaukakin sarki, kuma ina gode wa al'umma da ƙauna da soyayya da suka nuna min. Wannan shi nuna maka cewa babu shakka muna zaune lafiya da mutane. Wannan shi nuna cewa al'umma suna ƙaunata, kuma idan jama'a suna ƙaunar ka, to wajibi ne kai kuma ka san ba dabara ka bace, ba wayanka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne, ba wani kafa ba. Ka gode Allah kuma ka ci gaba da kyautata musu da zama da su bisa gaskiya da amana da lafiya.
An jiyo cewar akwai wasu sanatoci waɗanda suka baka gudunmawa a yayin gabatarwa, waɗanda suka ƙaurace ma wancan ɓangaren, wanda su ma suna ganin cewar ana tafi da wannan mulkin jam'iyya ba kamar yadda ya kamata ba. Dalilin da yasa suka baka gudunmawa kenan. Shin koya matsayar waɗannan da kake kallon su waɗanda suka taimaka maka a ganin cewa ka lashe wannan zaɓe?
Dama jagorori ne tun kafin wannan tsarin jama'a, su jagorori ne. In ka manta, ɗaya mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya yi gwamna shekara 8, ya yi minista, yanzu shine zababben sanata. Sannan shi ɗayan, wato sanata mai wakiltar Kano ta Arewa Barau Jibrin, ya yi ɗan majalisar tarayya, yanzu shine sanata, kuma shine shugaban kasafin kuɗin tarayyar Najeriya. So ba ƙaramar kujeru ba ne waɗannan guda biyun, kujeru ne masu daraja, masu girma, waɗanda a tsarin mulkin ƙasar nan an san da su. Sannan abu na biyu, duk ɗan majalisar da suka shigo, misali irin su Sha'aban Ibrahim Sharaɗa mai wakiltar Birni da Kewaye, irin su Abdulkadir Jobe mai wakiltar Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado, irin su Isa Yederi mai wakiltar Rogo da Ƙaraye, da shi kansa Auduwa Nasiru Auduwa Gabasawa Gezawa, da sauran 'yan majalisa waɗanda da yawansu sun zo kuma sun nuna fuskokinsu, sun nuna ƙaunarmu, sun nuna cewa wannan tafiya ta mai ita ce tafiya ta gaskiya, domin ita ce za ta bi ƙa'idoji.
To wani sako kake da shi musamman ga 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano a matsayinka na zababben shugaban jam'iyyar a yanzu?
Saƙona shine duk 'yan jam'iyya su yi ƙoƙari su haɗu, mu zo mu haɗu mu yi wani aiki. Su ma waɗancan ɓangaren da suka ce sun yi congresses ba bisa ka'ida ba, ba daidai ba ne kuma amma mu da muka yi akan ka'ida, uwar jam'iyya ma har ta faɗi su sakamakon mu, ya kamata su yi haƙuri su zo mu tafi. Mu dama can ba mu da layi. Mu dama can ni a matsayina na shugaban jam'iyya, dama can ni ba da wani layi da na fi so, dama ko ban taɓa nuna ɓangare ba. Wannan ɓangaren ba su ne suka ce in zo ni ne ɗan takararsu. Su ma waɗancan da suke ni ne ɗan takararsu, da abin ɗaya ne. Saboda kin wannan ne yasa a kin karya doka, suka su suna yin doka a ƙasar nan. Sanatoci da 'yan majalisar tarayya su ne suke yin doka fa, kar ka manta. To idan suka karanta suka cewa abin da ake ba doka ba ne, bai kamata a same su a cikin abin da ake ya karya doka ba. Wannan shine makasudin da yasa 'yan majalisar dattijai mafi yawan su wanda suka san doka da ka'ida suka ce ba su yarda da wannan ba, domin ya saba doka. 'Yan majalisar tarayya wanda suka karanta tsarin mulki, suka karanta doka, suka ce wannan abin ba daidai ba ne, ga doka ta ce. Wannan shine makasudin shigowar mu a wannan layi. Kuma ina tabbatar maka cewa in dai za a bi ka'ida, za a bi doka, za a zauna lafiya a ƙasar nan. Ina kira ga dukkan su 'yan jam'iyya su zo su ba da goyon baya, mu yi aiki tare, mu tsira tare, mu kafa jam'iyyar mu don ta samu zaɓe na 2023. A wannan zaɓen da ya zo 2023 ba irin kowane zaɓe ba ne, zaɓe ne wanda mutane suna ƙara wayewa kai, kullum kai na wayewa, kullum ana ƙara fahimta. To in ba a samu fahimtattun mutane wanda za su fahimta da mutane ba, wanda za su roƙi mutane su ba su haƙuri a yi aikin, to akwai wahala.
To ƙarshe, wani sako kake da shi ga al'ummar jihar Kano ganin cewa sun ba ita kanta wannan jam'iyya taka gudunmawa sosai a zaɓe da muke fuskanta mai zuwa na shekara ta 2023?
Ina roƙon duk al'ummar jihar Kano su ƙara gwada jam'iyyar mu a 2023, su yi haƙuri, mu haɗu mu sake gwada, domin ita kullum dimokuraɗiyya ana ci gaba ne da haƙuri. Amerika sun shekara wajen 200, wajen ka duba ƙasashen duniya wasu shekara 50, wasu shekara 80, wasu shekara 100, amma har yanzu suna yin kuka. Mu ba mu kai shekara 22 ba ko da ɗaya. Saboda ina ganin in muka yi haƙuri muka sake samun mutanen kirki kullum, amma dai na gaba yanzu in za a yi zaɓe a tabbatar an zaɓi mutane nagartattu, mutanen kirki.
To muna godiya, Malam Ahmadu Haruna Zago.
A cikin wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci daga gidan talabijin na Tauraruwa TV Shakallo. Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Na gode, Allah saka alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu.
To, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance. Za mu karɓi saƙo daga man dawo, shirin zai ɗora.
Dan yi mun murmushin nan mana, in ji wani annashuwa, in ji daɗi.
Wallahi idan baka zo ka kawo min kuɗi na ba, sai na ƙara dawa nan gun da baka so in zo, kuma babu ruwa na da in tsaya a nan ciki, zan shiga har wajen ogan.
Magana ba ta oga ba ce, ta ni da ke ce. Yau muka saba.
Sako ne a gaggauce. An rubuta mana magani a asibiti. Ban samu wayarka ba, shi yasa in ce bari in biyo bayan ka.
Me yasa ke baki da haƙuri ne? Me yasa ke tauraruwa mai kuɗi a ce ne ni?
Sannan na biyu, tunda na fito daga kemis wancan mutumin yake bin bayana yake ce min wai bazawara.
Wannan mutum?
Gayi can.
Ai ke zan tambaya, lafiya na ganki a nan? Shikenan dai. Ba wani abu, je ki kawai. A'a, kar ki damu, ba wani abu. Wannan lambar motar da ita aka fashi a Tudun Wada.
Mota ta ce.
Ni kake gaya wannan maganar?
Carry on.
Ka sato motar Musa Wakili. Me laifi ne, barawo ne.
Wasa!
Wai me yake faruwa ne? An ƙara mukami ne?
You are very stupid. Kana tare da DPO za mu sara ma?
Monsa!
Ba ni da mutunci idan har na haɗu da marar gaskiya ba na saurara masa. To amma kai gashi very much unfortunate. Ba kai komai ba, kawai cin mutunci da ya zaka keta haddina.
Move here. Monsa!
Wannan yaron ba zai ban nan ba sai ya fuskanci hukunci. In one way or the other.
Ni Honorable Bala Isa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin nan, ba zan iya samun alfarma ba?
A nan babu wani alfarma, gane abin da
Wallahi gwara min zaman asibitin nan daina zaman gidanka. Dan masu dubiya cewa suke hannaye kiba.
To ai sakamakon gwaje-gwajen da muka yi miki ya nuna cewa kina ɗauke da ciki.
Ai ni ba ni da aure.
If you just agree, I go comot am.
Ai abin da muke so kenan, a cire din
Ka fita waje.
Shi kenan, Emeka ya kashe min ya.
Rayuwar Duniya zai dinga zuwa muku a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta kuna tare da shirin Siyasa Rigar 'Yanci na tashar Tauraruwa TV Shakallo. Yanzu za mu koma Indo Stadium inda za mu kawo muku yadda ta kasance a zaɓen jam'iyyar APC na jihar Kano ɓangaren Alhaji Abdullahi Abbas. Ga yadda zaɓen ya kasance.
Assalamu alaikum. Da farko muna yi muku maraba. Yau delegate ku ne ake gaisarwa. Wanda zai shiga zaɓe idan ya ga delegate sai ya sunkuya ya ce ranka ya daɗe. To ni ma na ce ranka ya daɗe ɗin. Ranku ya daɗe. Babu shakka wannan zaɓe ne na tarihi. Kun iya tunawa mun zaɓi shugabannin ward ward 484 har an ƙaddamar da su. Kun iya tuna mun zaɓi shugabanni na local government 44 na jam'iyyarmu, an ƙaddamar da su. To yau kuma mataki ne na zaɓar shugabanninmu na jiha na jam'iyyar APC. Mun yi murna ƙwarai da gaske. Waɗanda aka yi ko daga Abuja sun duba tsarinmu, sun yadda tsarinmu ya yi kyau. Kwamiti da muka naɗa ƙarƙashin tsohon mataimakin gwamna, shi ma wannan tsari ya riga ya yi kyau. Saboda haka muna roƙonku a yi zaɓen nan lami lafiya domin mu fidda shugabanni wanda za su gudanar da wannan jam'iyya a shekara 4 masu zuwa a cikin wannan jam'iyya tamu. Mun gode maku, Allah ya saka maku da alheri. Mun gode.
An turo mu.
Daga Abuja mu bakwai, mun riga mun faɗi sunayenmu da kuma jihar da kowannenmu ya fito. Bayan haka akwai ƙa'idodi da dokoki na wannan zaɓe wanda a gurguje za mu sake faɗa don kowa ya tabbatar da hakan kuma a yi aiki da su. Uwar jam'iyya daga Abuja ta naɗo kwamiti, ta kuma ba mu ƙarfin gwiwar cewa mu zo a gabatar da wannan zaɓe a gabanmu don mu tabbatar cewa an aikata abin da ya dace. Kwamitin da ya zo daga Abuja an ba shi dama ya binciki dukkan takardun shaidar karatu da sauran takardu da jam'iyya ta buƙaci a gabatar kafin tsayawa takara. Kwamiti zai gudanar da ayyukansa cikin gaskiya da adalci, babu son zuciya, ba tare kuma da wani tsoro ba. Tantancewar ɗan takara wajibi ne akan kowane ɗan takara, babu wani bambanci. Ma'ana duk wanda zai takara za a bambance shi, a tantance shi, kowaye shi, a sama yake ko kuma a ƙasa. Tilas ne kwamiti ya tabbatar da cewa dukkanin 'yan takara sun cika dukkan ƙa'idodi na zaɓe. Dukkanin abin da ya gudana a wajen zaɓe za a tattara bayanai a kai wa uwar jam'iyya a Abuja ta ofishin babban sakataranta, wanda kuma insha Allahu za su tabbatar da haka. Daga ƙarshe nake so in daɗa tabbatar mana dukkanmu nan gaba ɗaya jam'iyya ɗaya ce, uwa ɗaya uba ɗaya muke. Don haka mu yi zaɓe lami lafiya ba tare da hargitsi ko ta da hankali ba. Kuma ko mutum ya ci takara ko bai ci ba, yana nan a jam'iyya daren dam, za kuma yi aiki don tabbatar da jam'iyya ta ci gaba. Da wannan muke cewa Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a, Allah ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Mai girma gwamna, wannan shi.
Jam'iyyar APC na jihar Kano, dan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas, wanda a yau ɗin yana cikin 'yan takara, kuma daga dukkanin alamu shine yake kan gaba, domin wasu sun janye kuma delegate suna ci gaba da kaɗa ƙuri'a. Kuma Allah yadda bayan an gama za a irga shi da ya samu nasara da sauran waɗanda suka samu nasara za a sanar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, muna godiya gare ta, kamar yadda ake gani sun turo wakilai har daga birnin tarayya Abuja sun zo wannan wuri, daga kuma ofis ɗinsu na nan jiha. Muna godiya a gare su, muna godiya ga jami'an tsaro su kansu, muna godiya ga dukkanin al'ummar da suka ba da gudunmawa wajen yin wannan taro, har da ku 'yan jarida, cikin lumana da kwanciyar hankali da kuma sanarwa da masu sauraro wannan taro da ake cikin lumana. Ba abin da za mu ce sai dai mu gode muku, mu gode wa dukkanin al'ummar jihar Kano da suke ba da goyon baya da haɗin kai da mai girma gwamna da Abdullahi Umar Ganduje da kuma uwar jam'iyyar APC ta.
Girma gwamna yana mika takardar rantsuwa ta shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Gashi nan masu ɗaukar hoto suna ɗaukar hoto. Bayan nan kuma, bayan ya mika mai girma shugaban jam'iyya, zai kuma mika takarda irin wannan ga mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Gashi nan shi ma mai girma gwamna yana ba shi takarda, yana taya shi murna, yana ba shi takarda ga annuri a fuskar kowa da kowa. Alhamdulillah.
Allah subhanahu wa ta'ala for making it easy for me to succeed in this election. I equally thank distinguished delegates who, out of all odds, elect me to continue ruling the party, the affairs of the party in this state. I deeply appreciate the confidence you repose on me. Finally, I want to use this opportunity, Your Excellency, to call on all aggrieved members of the party to come and join hands with me so that we can move the party forward. Thank you very much for listening, Your Excellency.
Yau farin ciki na ba zai misaltu ba. Na farko, demokaradiyya ta yi kanta. Na biyu, an yi zaɓe cikin lafiya. Na uku, ya nuna cewa Khadimul Islam shugaba ne wanda kowa yake girmamawa. Don haka babu abin da za mu ce sai mu Allah godiya. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da godiya da za mu yi ga delegate, irin biyayyar da suka yi da kuma inda suka zauna tun safe ƙarfe 6, yau gashi yanzu ko har dare ya yi, amma dai suna zaune suna jiran abin da suka kada su ga sakamakonsa. Wannan ba abin da za mu cewa 'yan jam'iyya sai godiya. Allah Ubangiji, Allah ya bar mu tare. Duk jam'iyyar da ta yi girma irin APC, ta bunƙasa, kowanne mutum yana ciki, dole sai ka samu haka. Kuma wayannan mutanen ma da suka yi haka suna da gaskiyarsu, domin ko su a tunaninsu shine ba a yi musu daidai ba. Abin da ta kamata su yi shine ya kamata ko su zo wajen jagora ko su zo wajen jam'iyya su faɗi wato ƙorafe-ƙorafensu, amma ba su tafi kafar yaɗa labarai suna tozarta jam'iyyarsu ba. Ina tabbatar maka da cewa nan da 'yan satuttuka masu zuwa za ka ga wannan abun da shi da wato ko iska ya riga ya wuce, don za mu kirawo su, za mu tabbatar da cewa ko an yi tafiya iri ɗaya, za mu wayar musu da kai cewa jam'iyyar APC ba haka ne ta kamata a yi wa shugabancinta ba.
Wanda ko batawa ya za ku da su yanzu?
Za mu yi ƙoƙari in mun ɓata musu mu ba su haƙuri, mu jawo su mu yi tafiya ɗaya.
To jama'a, kun ga yadda zaɓen ya kasance. Ku ci gaba da kallon shirin Siyasa Rigar 'Yanci na tashar Tauraruwa TV sha kallo. Duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe. A madadin waɗanda suka sada ni da ku shirin ya zo gare ku, ni Muhammad Salisu nake cewa mu kasance tare da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci.